Ku tsaya ku ga bidiyon nan har ƙarshe domin ganin abin da yake faruwa a cikin wannan bidiyon. Kamar yadda kuke gani dai a nan wajen, za ku ga wani matashi riƙe da wani inji wanda kuma yake caka shi a ƙasa. Wato wannan injin amfaninsa shine ya haƙa ƙasa kuma a fito da ita kamar an yi rami da ita. Wannan dai injin takamaimai yana amfani ne wajen fasa ƙasa ko kuma fasa dutse kamar yadda kuke gani wannan matashin yana yi. Sai dai wannan aiki yana da matuƙar wahalar gaske, ganin cewa mutum zai yi amfani da ƙarfin shi ne, wanda kuma shi wannan inji yana jijjiga hannun mutum da ma jiki baki ɗaya. Wanda tabbas idan mutum bai ci abinci ba, tabbas nan da nan za ka ji ya fara jin yunwa, sannan kuma ga gajiya. In kun lura dai za ku ga a cikin wannan bidiyon shi kanshi wannan matashi yana iya ƙoƙarin shi game da wannan inji. Shin tambayar a nan ita ce, za ka iya yin wannan aiki ko da kuwa nawa aka ce za a baka? Duba da dai cewa yawanci aikin hannu ba kowa yake iya yin shi ba, barin ma irin wannan aiki mai matuƙar wahalar gaske. Shi yasa za mu yi addu'a daga ƙarshen wannan bidiyo, saboda haka ka kasance tare da mu domin samun albarkacin wannan bidiyo da kuma wannan addu'a tamu. Ya Allah, duk wanda ya ce amin a cikin wannan bidiyon, ka azurta shi da arzikin da bai taɓa tunani ba.